Daga masallacin Mus'ab bin Umair, Zango ta Gabas. Oh, ba a ji? Sunana Halima Shehu, na zo ne daga masallacin Mus'ab bin Umair, Zango ta Gabas. Mu da abin da yake damu mu a cikin area unguwarmu shine kwarawa. Yanzu ya zama akwai kwarawan cikin gida da kwarawan waje. Kuma ma babban matsalan shine har da iyaye mata a cikin wannan kwarawan. Sai ka ji an ce wai uwa ta fito, wai wannan ne uwar kwarawa. Tana to yaya zan yi? Tana wani iri kamar 'yar maye. Gashi 'ya'ya mata ne sun zamo? Okay. Daga Zango Mus'ab bin Umair, masallacin Mus'ab bin Umair. Eh. Okay. Sai uwa ta fito tana tafiya kamar irin na 'yan shaye-shaye. In an ce wai yaya, a ce wai uwar kwarawa ne. To mu dai babban matsalar mu kenan wannan kwarawan. Allah ya sa mu dace.
Da Allah kara maimaita maganar shaye-shaye da sara suka, an riga an yi, don Allah. A takaita mana lokaci. Matsalanta dai ta ce akwai uwar kwarawa. Mu ba mu san cewa akwai mata a 'yan sara suka ba. Oh, akwai? Don Allah akwai su? Don Allah da mu tara zama da su da Allah. Ya kamata mu zauna da su su gaya mana yadda ake shiga.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai babbar matsala da muka manta ba mu yi abu nan ba mu yi tsokaci a kai ba gaskiya, shine maganan wayar salula. Wayar salula ta taimaka sosai wajen ɓata tarbiyyar yaranmu. Barin waya a hannun yara yana ɓata tarbiyya, don sukan shiga yanan gizo su yi kalle-kalle, su koyi abubuwa wanda ba su da amfani gaskiya, shine kawai.
Ko rubuta barin waya a hannun mata, abin nan yara yawa, very good.
Assalamu alaikum, sunana Adamu Abdullahi. Assalamu alaikum, sunana Adamu Abdullahi daga masallacin Masjidin Sa'ad bin Mu'az, Yalwan Makaranta, Ƙofar Sarki Mu'allayi. A gaskiya babban abin da aka manta ba a faɗa ba shine mu mata har ga Allah muna sakaci da wannan sallan daren da ake yi ɗin nan. Mu iyaye mata fa daga zarar mun saka ƙoyi, wallahi bacci ba namu ba ne. Baccin dare har ga Allah muna da sakaci a kan shi. Sai ki kwanta ki yi ta bacci kina gwarti kamar Allah bai taɓa baki wani abin nan ba. Yau ko baka aihu ba, za ka rinka hana ma idonka bacci. Daga zarar lokaci dare, tsakiyan dare yayi, ka yi ƙoƙari ka tashi. Wanda wannan tashin daren har in ka saba da shi, lokaci na yi kamar ana ɗaga ka a zaunar da kai. To yaya muke barin damanmu ba mu miƙa Ubangiji kukanmu ba? Babban matsalar mu mata da ake samu kenan, rashin tashi cikin dare ka yi addu'a wa al'umma, sa'annan ka yi addu'a wa abin da Allah ya baka. Sa'annan kuma mun tashi addu'a, har ga Allah muna son kai. Yanzu kamar ni na tashi addu'a, in na tashi sai in yi addu'a wa ‘'ya'yana, ni kaɗai na. To ai ba ni kaɗai na aihu ba, sauran ba ‘'ya'yan musulmai ba ne? To addu'an da kai ma ɗan wani, wallahi shi yake komawa akan naka ɗan. Amma kar ka kuskura ka ringa addu'a kana barin ‘'ya'yan wa'yansu, kai kana son naka. Assalamu alaikum.
Baccin awa 12 ba na mai aihuwa ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Uwani Abdullahi daga masallacin Abdurrahman bin Auf a Zango ta Yamma. Da farko ni abin da dan yi magana a kai shine asalin tarbiyya yana samo matsala daga gurin iyaye mata, sannan daga sakacin iyaye maza. Misali, mutum ya tabbata yana da mata da 'ya'ya, amma ya fita ya bar su. Bai san a wani hali suke ciki ba. Sun ci abinci, ba su ci abinci ba, ba matsalansa ba ne. Yana da 'ya'ya mata, bai san ina suka dosa ba, wanda shi zai kai ma yarinyan ta fara bin wasu yara daban don neman abin da za ta ci. Saboda haka ya kamata iyaye maza su mai da hankali wajen kula da yunwa, saboda a gaskiya yunwa babban masifa ne, shi yake fara jefa 'ya'yanmu a cikin fitina. Allah ya shiryar.
Allah ya saka da.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ni ne Maimuna daga Madrasatul Tahfizul Qur'an. Madrasatul Maimuna Haruna daga Madrasatul Da'watul Tahfizul Qur'an, Ƙofar Wasai.
Ni shawarar da nake so in bayar shine duk wani matsaloli an riga da an faɗa kuma an sani, an san shi. Ni dai ina roƙon ku, hukumar da'awa, ku ne kuke da muryar da za ku iya roƙon gwamnati akan cewa ta taimaka mana akan wannan matsalolin yaran. Matsalolin shine, in dai zai yiwu, komai gwadawa ake a gani zai yiwu ko ba zai yiwu ba. A nemi 'yan majalisu, kwamishinoni da sauransu, a yi wata asusu ko da ɗan bayan watanni kaɗan kaɗan haka, a roƙe su a saka. Idan aka samu, a samu matasan nan, a samu ko da gonaki ne haka su dinga noma ana biyan su, su samu aikin yi, ko kuma a tanada musu wani waje suna kiwo ana biyan su, su samu aikin yi. Mai yiwuwa watakila za a samu sauƙi wajen lalacewan yara da zaman banza da suke yi, suke ta addaban mutane saboda talauci ne da rashin aikin yi. Kuma ko da mata ne ma, idan aka samu wannan talaucin da yake damun mata din, idan wayannan aka roki wayannan, ko da bayan wata 6 ko shekara suka ɗan yi wani asusu aka tara, aka taimaki mata a ƙungiyance, suna yin wani sana'o'i haka aka ba su, suna yi suna taimakon kansu, za su ɗauki daman biyan kuɗin makarantar yara da kuma ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yansu. A yi ƙoƙari ku isar, ku gwada a gani ko Allah zai sa a yi nasara. Allah ya taimake.
Very sensitive one. Allah ya saka da alheri. Mata ma zuba mu a gona. Ah, ba za ku yi ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Jamila Abdulmumin. So ni shawari zan bayar, akwai matsala da yake dan damun mu mata. Ko ke ba kankani bane, babba ne. An san akwai su a tsakanin uwa da ɗa. So amma idan yaro ya yi laifi, ita iya ƙoƙarinta da ta rufe laifin kar ta gaya wa uba. Baban nan fa ana raina shi, komin kashin shi baba ne. Idan kin rufe, ke za ki iya ne? Ba za ki iya ba, hannu ɗaya ba ya ɗaukan jinka. So amma idan aka haɗu aka haɗa kai, Allah zai taimake mu gaba ɗaya. A daina rufe laifin ɗa ga mahaifin shi, sai ya yi ƙarfi ya ji a maƙota ko a gari ɗan shi ya yi kaza, ɗan shi ya yi kaza. Ba daidai ba ne, Allah ya taimake mu.